Ana magana da aljani.
To ta yaya, dakta?
Eh, to ai magana da aljani ai madawai.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To a dakta, akwai tambaya da wata take cewa, shin dakta, da gaske ne wai ana magana da aljanu a jikin mutum? An ce wannan magana da ake yi da su kamar wai kurwa ce take wannan magana, shin yaya sha'anin yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mai tambaya, da gaske ana magana da aljani ko ba a yi? A amsa, ana magana da aljani.
To ta yaya, dakta?
Eh, to ai magana da aljani ai madawai menene aljanin ma, waye aljani, me aljanin, kafin ma mu zo magana da aljanin.
To wane ne aljani? Ne aljanin?
Ya kamata jama'a su san aljani halitta ce da Allah ya yi.
To.
Aljani halittar Allah, halitta ce Allah ya yi ta kamar ɗan adam.
Na'am.
Kawai bambancin sa da ɗan adam, ɗan adam yana da gangar jiki, aljani ba shi da gangar jiki, amma komai iri ɗaya ne.
To shi bai da gangan jiki.
Eh, shi ne kawai bambancin su, amma komai iri ɗaya ne. Za a iya magana da su. Waye ya ce ba za a yi magana da aljani ba? Waye? Me yasa za ka ce ba za a yi magana da aljani ba? Ka ƙaryata Alƙur'ani ma ka ce ba za a yi magana da aljani ba.
To saboda
Ina a suratul jinni ma, jinni ma ga suratul jinni nan, ga suratul Muhammad nan, wanda wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, ga kuwas aljanin da suka zo wajen manzon Allah suka saurari alqur'ani, har suke cewa za mu je mu wa mutanen mu wa'azi da wannan alqur'ani, jinnun nasibiyin. Gashi kun manta manzon sallama yana yin maganganu da aljanu ya musu hukunci. Sannan kuma wani ya riƙa cewa wai wai kurwa kurwa wa, ai aljanin da shi aka yi masa ne aka yi magana. Malam, aljani fa duk in aboki zai taimake ka, to aljani ma zai taimake ka. Saboda za a yi maka hisabi, za a yi min hisabi, za a yi wa aljani hisabi, tare za a yi mana hisabi. Yadda za a sa dan wuta a wuta, haka za a sa aljani a wuta. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, Allah ya ce walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Da mutum da aljani za a banka cikin wuta. To kaga wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'buduni. Allah halittar ma ai bai halicci dan adam da aljanin ba sai dan ya bauta masa. Wai har ma a riƙa cewa ba a magana da yo, wani ma shi a wajensa ma ba ma aljanin. Shi dan menene, ba idealism ba, idealism yake ko me annan philosophy. Shi dan ideology ne, ba dan ideology ba, menene physiology yake ko menene, haka dai wasu abubuwa guda guda huɗu ni da na mamanta su ma, wanda ake cewa akwai pragmatism, sai existentialism ne ko sai idealism, sai realism. Shi dan realism ne, shi kawai abin da Shi ne duk abin da ba a gani ba a san shi ba.
Na gani na hakika.
Har suna irin su ne ma masu cewa akwai ma Allah ma.
Wato su sai abin da aka gan shi a zahiri shine.
Sai abin da aka gani a zahiri shine suka yadda. To kaga irin waɗannan ma a wajen su wai babu ma Allah a wajen su, wali iyaz billahi. To kaga irin waɗannan da duk musulmin da yake irin wannan tunanin yana yin tunani ne irin tunanin wasu mutanen wanda ba musamman mai yaƙi da su ba. Su wata a wajen su ma network ma babu, ai ba a gani. Su ba su yadda ba, kawai sai ka gani sai ka taba. To kaga ana magana da aljani, Hafizu ma yayi magana da aljani. Kuma aljani yana shiga jikin ɗan adam, dan ya shiga jikina sau biyu.
Kai ma kuma?
A sau biyu. Ai ni sau ɗaya zan ba da labarin yadda aljani ke.
To ya aka yi shiga jikinka?
Ai ba zan faɗa masu kallo. Ba za ku je da ta kaya ba.
To kuma gashi ai akwai addu'o'i da ake ba wanda shi aljanin shi kansa baya raɓar jikin mutum, kuma gashi kai ka ce ma ya shiga jikinka sau biyu. To ya aka yi haka?
To wane ai ba ai duk addu'ar da kake yi akwai ƙudura ta Allah.
Gaskiya ne.
Wani zai ce na yi wuridin safe, na yi wuridin yamma, na yi azakar na me, amma aljanin ya bige shi. Wato ƙudura ce ta Allah sai ta taba ka. Ni din Hafizu ina kwance ji kake wuf, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni din ma yau ni din wa hafizun wa kai din wa da ba za a taba ka ba, an taba ni.
Na a lokacin ne zan iya ba da labarin halin da wanda aljani ya taba yake ji, wallahi da ban sani ba. Amma yanzu na sani, na yi involving a cikin abin yan tsawon mintuka cikin dare, amma ba ku labari zan wani ya baza kunne ya ji ya hayar ta kaya.
Dakta Hafizu Muhammad Mai Shuwaki, a wannan bayani da kai dangane da cewa shi aljani ba shi da gangar jiki. To shi aljani shin haske ne shi ko yaya yake shi?
Wato da haske aka yi shi na wuta. Da haske falfal ɗin wutan nan. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Da leɓatun nan ɗin nan ɗan abin nan ɗan ban sanya masu kar sauraro za su fahimta ba. Akwai in ka kunna wuta zaka ga tana bal bal bal. Ɗan leɓen nan na sama da shi aka halicce shi. Ba kuma ana nufin wai aljanin gaba ɗaya shi wuta bane ba. A'a. In an ce an halicci aljani da wuta, ba ana nufin duk aljani da wuta aka halicce shi ba, a'a, da wuta aka sifanta aka halicce shi.
Wato kamar yadda aka halicci ɗan adam da yumɓu.
Kaga ai ba wai Hafiz ai ba da yumɓu aka yi shi ba. Da gangar jiki da tsoka da nama. Amma asalin babanmu Annabi Adamu an kwaɓa shi ne a ginin nashi, an yi shi da me? Da me? Da yumɓu.
To amma Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, kamar shi aljani an ce to ana ganin sa. Shin yaya ana ganin aljanin ko To kuma gashi an ce ba shi da jiki.
Sosai kuwa. Eh, ana gani mana.
To ta yaya ake ganin sa?
Tunda in ba shi da jiki ba zai iya shiga jikin wani a gan shi ba, ba zai iya siffantuwa da siffofi da dama ba.
Wato shi yana tasarifi iri.
Yana tasarifi mana. A ka manta shi aljanin zai iya zama maciji, zai iya zama mutum. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya zo ya tarar da maciji a ɗakinsa, ya sa abun kashewa ya kashe shi, yana mutuwa macijin shi ma ya faɗi ya mutu. Aka zo zan annabi aka ce Rasulullahi ai masa addu'a kaza kaza kaza, ya ce wannan kuma shikenan. Ai ku sani musulman aljanu sun musulunta a Madina. In kun ga maciji ko wani abun cutarwa, ku nemi izi, ku nemi ku yi masa hanzari guda uku, ku gaya masa da Allah abu kaza matsa, ya kai wannan maciji, ba mu zo don mu cutar da kai ba, ka matsa ka ba mu waje. Ke wannan tururuwa kin fito a cikin gidanmu, da Allah mun baki kwana ku, da Allah ki fita. In taki ku banka mata maganin hodar kwari. Amma ba kai tsaye ka je ka kashe shi ba, zai tasirifi da wannan kadangare. Aljani yana sifantuwa da kadangare. Sai ka ga wai masu bin kashe gwaji, wani ya ce ni da shi ya ce min sun taɓa jewa za suna kashe gwaji, da ya samu doranar samalan wani jangwala gwada ya tarwatsa mai a baya, sai ya ga kawai ya miƙe tsaye ya hau kan bindinsa. Shi ko kira yake don Allah ka rufa mun asiri kadangare na tuba, ya ruga da gudu. Haka dai haka ya ɗanyi ɗan rashin lafiya. Ka tambayi mafarauta ka ji, akwai mafaraucin da ya je yanka bushiya, jikinsa ya kadan da ne ya koma kamar bushiyar. Dalilin me? Aljani ya taba ya yi tasirifi a nan. Akwai tsohon da zai zo kai masa wulakanci ko ka tozarta shi, aljani ka tozarta ya kama ka. Akwai tsohuwa haka, shi yasa karkare na mutane. Yanzu a hatta gidajen talabijin da gidajen rediyoyi da makarantu da ma'aikatan gwamnati, galibi akwai aljanu da suka yi tasirifi suka zo za su yi wani abu.
Suka yi karatu.
Eh, har su yi karatun ma. To saboda haka aljani yana tasirifi. Amma Allah ya ba mu labari a Alkur'ani, ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shedan aljani da shi da 'yan tawagarsa suna kallon ku, ku 'yan adam, min haythu la tarawnahum, amma ku ba za ku gan shi ba. Shi yasa muke faɗa babu wanda zai ce ya ga aljani a yadda Allah ya halicce shi. Duk wanda ya ce haka ƙarya yake. Kaka da ce na kama aljani wai na dokai da bulala, gidan wa? Ka ji sakarci. Iska za ka doka? A da Allah ku a riƙa a magana a ilimance. Wani mutum ya ce zai kama shi, kama ya dokai, a nan me zai dokai shi, ina za ya tsaya, sai ya bige ka ko ya shiga jikinka. Sannan aljani duk abin da ɗan adam zai iya yi, ko menene inda ɗan adam zai iya, to aljani ma zai iya. Ka fahimta? Misali, aljani zai iya yin gini, zai iya gina ma gida. Eh, kaga shi ma Annabi Sulaiman ma suna gina masa wa shari kullu banna'in wa gawas. Akwai magina a cikin
To amma Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, ana cewa su aljanu ba sa riƙe kuɗi a nasiya, ya gaske wannan?
Suna riƙewa mana, waye zai ce ba sa riƙewa? In jiwa Akwai 'yan kasuwa, akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai manoma, akwai 'yan zaman banza, akwai 'yan ta'adda ma a aljanin, akwai mutanen kirki.
Akwai manoma. An ce su ma aljanun akwai sarara sarara.
Kamar ya sarara sarara?
Ɗan ɓangare ɓangare ne.
Imana akwai 'yan izala, akwai 'yan shi'a, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan kadiriya, akwai 'yan baruwana, akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, akwai 'yan duk waɗannan abubuwan.
To akwai yaran su ma da suke yi a Na ce sarara.
Eh, yaran aljani. Eh, to akwai yaran su na aljani. Misali, kowace kabila tana da yaranta.
To.
A aljanin za ka samu akwai Bafulatani, akwai Bahaushe, akwai Bature, akwai mai jin Indiyanci, akwai mai jin Chinese da sauransu. Amma ba su da wani yare guda ɗaya wanda za a ce wannan shine yare na aljani. Kamar yanzu dabbobi suna da yaransu.
Su ma akwai baƙaƙe, akwai farare.
A aljanin akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai batu, ai shine akwai baturai, akwai mai daɗin magana, akwai wanda bai da daɗin magana.
Eh. Akwai turawa.
Ai kunna ɗara'ika kidanan. Duk abin da ka sani akwai shi a ɗan adam, akwai shi a cikin aljani. Akwai ma'aikatan banki a aljanu, suna da bankinsu, matattarar kuɗinsu. Akwai masu jiyarsu, kamar aljanin da suke cikin ruwa, su galibinsu likitoci ne. Akwai mayaka, akwai kai malam malam, wato aljani halitta Allah take.
Wato duniyar aljanu halitta Allah ce.
Sai ka kutsa kai yanayin nasu sai ka fahimta. Sannan suna baro duniyar su su shigo nan cikin duniyar tamu.
Shine daman nake cewa duniyar su daban, tamu daban kenan.
Ta kowa tashi daban, ɓangaren wuraren zaman su daban, amma suna cakuduwa da mu.
To kuma
Misali, wuraren zaman aljanu akwai shuri, tsamiya, kuka, akwai fako a makabarta, kwazazzabai, tsaunuka, banɗaki, bola, an fahimta, da sauransu. Waɗannan duk wurare ne da aljanu suka fi yawan zama. In na ce aljanu, ya haɗa da shaidanu da waɗanda ba shaidanu ba. Hakanan akwai umarul makan, wanda a gidaje suke zaune.
Inda ba kowa a ciki.
Mana sai su zo su zauna, an kaje ka taka su su makale ma.
To Allah kiyaye.
Akwai wanda suna cikin gidan da kake zama nan ma.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah Ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake yi mana, yake ba mu addu'o'i waɗanda za mu riƙa domin tsari daga su kansu shaiɗanin aljanun da su kansu da domin tsari daga shaiɗanin aljanun. Dakta, akwai wata tambaya nan yake cewa wai shin da gaske ne an ce aljani wai baya mutuwa sai dai ya ta kankancewa? Yaya bayanin yake?
Ba abin da baya mutuwa. Kullum man alaiha fan. Eh, aljani yana mutuwa, sai dai ya fi mu tsawon rai shine, amma aljani yana mutuwa yadda ɗan adam yake mutuwa, ba wani a ce wani kankantawa ba.
To an ce Dakta akwai ɗan saɓanin malamai a nan, wasu sun ce aljani zai mutu amma sai a ƙarshen rayuwa wanda za a busa ƙaho, a wannan lokacin ne aljani zai mutu. Sai dai su suna kamar idan addu'a aka yi musu irin ka fesa aljani addu'a irin su ayatul kursi da yanzu addu'o'in da zaka bamu shine yake zamantowa suke zama ba su da tasiri.
To, Duka akwai maganganun malamai, amma dai a ƙauli mafi rajihi, yadda ɗan adam zai mutu haka shi ma aljani zai mutu, sai dai aljani ya fi ɗan adam tsawon rai.
Yaya gaske wannan?
Shine an haɗe duk matsaltsalolin, tunda akwai aka wani lokacin Allah ya bamu dama za mu zo mu maganar haihuwarsu, balagarsu, yanayin neman aurensu, yanayin haɗuwarsu ma. Ai wai ana ta magana wai mijin aljana ko aljani ya auri mace ko miji, da gaske ne an akwai munakaha, akwai aure tsakanin aljani da mutum, yana yiwuwa. Shari'a ma gashi nan a maganganun littattafai ga su nan da akwai. Wata ran za mu zo mu
To za mu so a ba mu addu'o'i waɗanda mutum za ka ga cewa aljanin suka kan kai masa hari, musamman mata. Su kuma suna son su yi mu'amala da su, ko dai suna son su aure su, ko sai an zo neman auren kaga sun yi wani abu wanda za a ga auren ya ɓalɓalce.
To
Wani addu'o'i za a dinga yi domin neman tsari da shi shaiɗanin don su zamanto ma in ma ganin ka nema ba za su yi ba, balle ma su matso inda kake?
To, daga cikin addu'o'in da zan bayar, wato in na ce bama baman addu'o'i da igwa da gurnet gurnet na addu'o'in da za su tarwatsa aljani ko su tarwatsa sihiri su ragargaza su. In na ce maka ga waɗannan ka riƙe, Ko ki riƙe, kika riƙe, to magana ta ƙare, ba wani abu da zaki ƙara nema na wani maganin aljani ko wani abin nan. Na farko ana buƙatar ke ki yi yaƙini, ki kadarta cewa Allah ne ya yi ka kai aljani, ni ma Allah ne ya yi ni, ni jimmala. Baka isa ka cuce ni ba sai da izinin Allah. In ka cuce ni, bari in gaya wa Allah ya hukunta ka. Addu'a zaki kafa bakwai. As'alullah al'azima. Wataƙila za su ce za su rubuta ko? To kowa ya ɗauko ya takardarsa wanda yake kusa da mu a cikin masu kallo da sauraro, za mu rubuta ko ka shirya. As'alullah al'azima rabbal arshi al'azimi an yashfiyaka. Kafa bakwai. Tofa wa mara lafiyan, karanta kusa da kunnensa. Idan kuma mara lafiyan da ake tunani sihiri, aljani, tsafi, baki, miyagu da sauransu sun taɓa shi, a ɗauki hannu a ɗora kan mutum ko kan kansa ko wajen da yake masa ciwo, in baya ne ya riƙe, in ƙirji ne, in hannu ne, in kafa ne, a ɗau hannu a ɗora. Kai mara lafiyan ma zai iya ɗaukar hannun da kansa ya ɗora. In ya ɗora sai ya ce bismillahi, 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 kafa nawa?
Uku.
Kafa uku. Sai ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Kafa bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ka karanta kafa bakwai, albarkar manzan Allah. Take wannan ciwon da kake ji zaka ji kamar cire kaya. A ƙara ba da wani ko kwanya ne su haka.
A ba da wani.
Akwai kuma abin da zaka ƙara karantawa. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min kulli shaydanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Ka karanta wannan kafa uku, ka tofa a cikin ruwa, ka zuba zuma, ka zuba zanzan, ka ɗure ka gani. In ba a tankwar kake tafiya, wallahi miƙewa za ka yi. Jaraba wannan kwana ɗaya, biyu, uku, a ƙara ba su wani makamin da za su bige a shaidanin.
ƙara ba da,
A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Karanta wannan kafa bakwai, yar uwa. Kai dan uwa, karanta wannan kafa bakwai. Mahasadan nan da suka yi ma yawa, take za wannan addu'a za ta je ta tarwatsa su. Abin da suke nema su kore ka a wajen aikin, su kunno ma fitinar, su yi ma kaza, su kore ki daga gidan, a duk Allah zai magance miki wannan. Karanta kafa bakwai, tofa a hannu, ki shafe jikinki, ki shafe jikinki. Eh, insha Allah. A ƙara musu ko bata.
A ƙara, a ƙara.
To ga mai ƙara neman kariya, ya karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli dariqin illa dariqan yadruku bi khairin ya rahmanu. In ka karanta wannan kafa bakwai, to wallahi wato ko shuri ne baje shi kawai, sai dai ka ji tsoron Allah, ba abin da zai same ka. Ka kare kanka, ka kula da kanka daga wannan shedanu da abubuwa da duk abin da ake tsoro.
To, Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki mai soro, cikin ɗan lokacin da ya rage mana, za mu so akwai ciwon kai da yake damun wasu wanda za ka ga ciwon kan nan sun yi maganin, sun yi maganin, wani a ce na shaidanu ne. Shin me za su karanta?
Aka riƙe kan. Akwai wani acupressure. Mu koma Chinese traditional medicine. Ka san na yi karatu a Chinese traditional medicine fa ni ma. To in mun koma Chinese traditional medicine ɓangaren ciwon kai, to wata ran da za mu yi magana akan abin. Amma akwai wani point point a nan daidai goshin mutum. In an matse, ana matse daidai wajen da ƙarfi, sai a ce bismillahi urkika min kulli shay'in yu'dhika wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi urkika.
Ƙafa nawa?
Ƙafa bakwai. Ana gamawa la an ɗauke ciwon kan.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki Mai Soro, muna godiya da ake taimaka al'umma da irin waɗannan addu'o'i. Da fatan nan gaba za a sake shigowa domin a sake wayar da kan mutane.
Insha Allah.